Duk wani Allah ce mata'an lakum wali an'amikum. Duk wannan abin da aka jero ku Allah ya dan ku ji daɗi da dabbobin ku su ci su rayu, su ma ku yanka ku ci. Ma duk mai wani aiki bai da haƙƙi ya ci a ce ayi ayi. Duk mai wani haƙƙin bai da haƙƙin ya ce ayi abu doka shi ya ta wani. Kuma mu shiga hankalin wallahi. Allah iya ganin mu, iya da iko komai akan mu, kuma za mu koma gare shi. Wannan ya ga wani abu da na matsayin mu dan adam. Wannan ƙarshen wani ayoyi lokaci ya yi nisa. Ana karantar da mu bayan wannan rayuwa da aka gaya wani matsayin mu a ciki, wanda kuma a wannan rayuwa ce za mu yi ƙoƙarin gyara ta gaba. Ce bayan wannan akwai ta rayuwa sabuwa wadda za a koma ga Allah ranar kin a cikin dillanci, ranar da za ka je abin da ka sha wahala ka yi ta ba da wahala kan shi, matar taka da ɗiyanka da wane ne da gudu Allah za ka tsere ka bar su. A ran nan kowa ta kan shi ce, ba wani aboki, ɗan uwa, abokan zama, wani mutum iya kallon bata, iya kallon ƙarya, amma wai dan abokan zama ƴan uwa ka bata sai a yi da shi. Iya kallo yan sare ba kyau, haramu ne, bai dace a yi ba, amma wai dan mutane an mutu sun bi kama kwante abin da ku tare. Allah taimake mu. Assalamu alaikum.